بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amin malam.
Manyan limamai da suke zaune a wannan guri tare da manyan jagorori da iyayenmu, sauran 'yan uwana ɗalibai, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka ina mai farin cikin haɗuwan ma wannan guri ba don komai ba sai gabatar da wannan muhadara wadda take mai girma, wadda shi unwanin wannan muhadarar shine no? Wace? A to wannan? Oh, to ina da tsayi ko? To. To. To wannan ta tafi kenan. Yawwa, ina da ɗan tsayi kenan. To wannan ina ga ita ta fi kuma, amma ta yi can ko? Na'am? Ta yi haka? To, unwani da aka bayar shine wato laduban yadda ake zantar da zancen manzo sallallahu alaihi wasallama. To ina ganin cewa kamar yadda aka sake cewa duk abin da ya danganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to girman wannan abin ya kai ya wuce duk inda ake tunani. To kuma wata irin mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da yake an haɗu saboda girmama shi, sai ya ga sai Allah ya kimsa wata hikima a cikin abin da za a haɗa a yi. Ina ganin ni ko da ba a ce komai ba, ayoyin da gwani ya ja ni sun isa ma, saboda duk abin da ake nema an riga an faɗa a kai. To amma abin da ya kamata mutane su sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Koyi kyakkyawa ya tabbata a gare ku a cikin bin manzon sallallahu alaihi wasallama. Da aka ce wannan fi din zarfiya ce, malamai suka ce ba a cikin komai. Laqad kana lakum fi rasulillahi, wannan fi din zarfiya ce ta shiga cikin komai. Fi ahlikum, fi bai'ikum, fi shira'ikum, fi juwarikum, a cikin komai wannan koyi da manzo Allah ya shigar muku. A zaman ku, zamantakewa ku da iyalinku, ba za ku tsira ba sai kun koyi da manzon Allah. A zamantakewa ku da maƙotanku ba za ku tsira ba sai kun koyi da manzon Allah. A mu'amalar ku ta cinikayya ba za ku tsira ba sai kun koyi da manzon Allah. A cikin dukkanin zumuncin ku ba za ku tsira ba sai kun koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daka ashe cewa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine baki ɗayan nasara al'umma. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa in tudi'uhu tahtadu. In dai kuka bi manzon Allah to kwa shiriya. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ake wada'atul amiya, abu manzon Allah ido rufe babu asara a ciki. Shi yasa ma gabaki ɗaya idan muna so mu san yaya ake girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai mu fara dubawa yaya ubangijin da ya halicce shi ya girmama shi. Allah da ya halicce shi ya girmama shi ya kaddara shi, har ma ɗaya daga cikin iyalansa sai da tana Aisha take cewa ma ara rabbaka illa yasadu fi hawaka.
Ni ba na ganin Ubangijinka face yana gaggawa akan duk abin da kake so, da kariya abu sai ya maka. Shi ko bai faɗa ba Allah yi masa yake. Shi za manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka hijira daga Makka zuwa Madina, sai yake ganin cewa ina ma ba Baitul Maqdis za a ringa kallo ana sallah ba, ina ma Baitul Lahil Haram za a ringa kallo. A zuciyarsa yake, ba a fili ya faɗa ba. Amma Allah sai ya kalli zuciyar manzo Allah, ba faɗar ma da ya ba, sai Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. A abin da yake a zuciyar taka ya Rasulullahi mun gani, to yadda kake so za mu maka, a kalli Baitul Lahil Haram din. Shi sa duk abin da yake so shi Allah yake masa. Allah subhanahu wataala sai ya duba ya gani, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbansa a gidansa, bayan ya zanta da su an kawo abinci an ci, maimakon kowa ya tafi sai su zauna a ci gaba da hira. To kuma hakan yana ɗan damun manzo Allah saboda baya samun damar aiwatar da waɗansu al'amuran nasa. Amma manzo Allah bai yi magana ba, bai faɗa ba, amma Allah sai ya duba damuwa annaba a ransa, yadda yake so fa shi ake masa, ake zama lafiya. Sai Allah ya ce da sahabbansa, ya ce da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa iza da imtum fantashiru wala mustanisina li hadisin inna dhalika kana yu'zi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Allah ya ce idan kun gama cin abinci a gidan manzo Allah, kowa ya kama gabansa, ku tashi ku ƙyale shi haka, kar ku zauna a ce za a yi masa hira. Hakan yana takura manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah shi kuma sai ya ji nauyi dan baya koran nasa, ba zai ce tashi ka tafi ba, sallallahu alaihi wasallama. Shi ko Allah a kansa baya kariya, wallahu la yastahi min alhaq. Allah baya jin kunya kowa a wajen faɗar gaskiya. Dan haka kaga ashe komai Allah da ya halicce shi fa shi yake masa waɗannan, shi yake masa, shi yake masa yadda ya wannan fa ana maganar abin da ya saka a ransa, ba abin da ya ce to kar ai kaza, kar ai kaza. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki idan ka duba duk a cikin Alƙur'ani, annabawan duk da Allah ya aiko in suka yi abu su suke kare kansu. Duk wanda aka aiko idan mutanensa suka gaya man magana shi zai kare kansa gabaki ɗaya. Annabi Nuhu suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, sai ce qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakin ni rasulun, a ni ba batacce ba ne, ni manzo ne daga Allah. Annabi Salihu suka ce inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min alkazibin, sai ce ya qaumi laysa bi safahatu walakin ni rasulun min rabbil alamin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka ce masa lasta mursalan, kai ba manzo ba ne ba, sai Allah ya ce a'a, to wannan kuma ni zan kare kayana. Sai Allah ya ce yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Allah ya ce wallahi kai kana daga cikin manzanni na Allah. Allah fa da ya halicce shi kenan. Da aka je yaƙin Tabuka aka dawo, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi izini ga waɗansu daga cikin waɗanda suka yi hanzari zuwa gare shi, ya ƙyale su. Duk wanda ya zo ya ba da hanzari manzo Allah sai ya ƙyale shi, banda wayannan mutane ukun da suke cikin hadisin Ka'abu. Amma manzo Allah Ubangiji madaukakin sarki da zai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama magana akan haka, sai da ya ce masa afallahu anka lima azinta lahu. Ya Rasulullahi, Allah ya ƙara girmama ka, me yasa kai musu izini? Saboda haka kaga shine fa wanda duk Allah yake wa haka. Shi Allah ya ce wa inna fatana laka fata mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Saboda haka kaga kenan duk wannan abubuwan Allah yana yi dan ya nuna maka cewa ba wani tsira a gurin duk wanda ya amsa sunansa mumini face sai ya girmama manzon Allah. Shi yasa Imam Malik ya ce ai a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a daga murya. Lokacin da halifa ya zo yana magana sai ya daga muryarsa sai ya ce masa a'a kai ba a haka.
Yace kaga nan gurin Allah madaukakin sarki a Qur'ani ya faɗa, ya gargaɗi kunnan muminai, ya ce kar su sake su ɗaga muryar su akan muryar manzon Allah. Saboda haka wannan ku ɗaga murya hayyan wa mayyitan ne. Da manzon Allah yana da rai, da manzon Allah ya koma ga Allah, in aka je gaban sa ba a ɗaga murya. Shi yasa har yau har gobe wata irin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya je Madina ya sani, duk hayaniyar da ka sani, duk cikowar da ake da ita a wannan, amma Allah in kana cikin haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka ɗauka ina ma mutanen, wannan hayaniyar ba za ka ji ta ba, saboda gabaki ɗaya Allah ya ɗauke ta gaba ɗaya dan matsayin wanda yake wannan gurin. Wannan tasa ya ce Allah ya gargaɗi mu'min, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryar ku burbushin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ya ce to Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara rarokar kuma waɗansu mutane, sai ya ce musu, Ubangiji sai ya gaya musu yake cewa innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Waɗannan da suke kiran manzon Allah ta bayan gida, da yawan su ba su da hankali. Ashe duk mutumin da zai ɗaukar wa kansa cewa bari ya kira sunan manzon Allah da ƙarfi irin yadda zai kira ɗan uwansa, to malamai suka ce ɗayan biyu ne, ba zai mutu da hankali ba, ko hissan ko ma'ana. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa lokacinsa, idan kun san ba za ku kiyaye martabar sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ku daina sa wa ƴaƴanku, saboda ba ka sa sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kai zagi ba, ba ka sa sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ga ɗanka ba yana nan ka kwala mai kira ba, ba ka sa wannan sunan ba ka zo ka gaya masa mummunan magana ko ka faɗi wani ƙasƙanci a tare da shi, sai ka ja a kanka. Waɗannan su sai mu koma mu ga to yanzu ubangijin da ya kira manzon Allah ga yadda ya gaya masa. Imam
Ya masa ya ce to kuma
a alƙur'anin Allah subhanahu wataala sai ya sake yaban waɗansu, ya ce innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtana Allahu qulubahum littaqwa, waɗanda suke ƙasa ƙasa da muryarsu. To abin duba a nan, wai suwaye Allah ya saukar da ayar cewa kar su ɗaga muryarsu barbushin muryar manzon Allah? Sahabbai ne fa. A sahabban kuma sahabban da suka fi kowa ɗaukaka, waɗanda su ne mafiya alheri bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Laqani yana cewa wasabu khairul quruni fastami fatabi'i fatabi'un liman tabi wa khairuhum man waliya al khilafa wa amruhum fil fadli kal khilafa. Wanda yake mafi ɗaukaka a cikin su shine Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar shine mafi ɗaukaka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayansa Sayyidina Umaru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya riƙe Sayyidina Abubakar haka, ya riƙe Sayyidina Umar haka, ya daga ya ce haka zanu ba su. Yadda kuka ga na yi ɗin nan haka Allah zai tashe mu. Amma su fa Allah ya faɗa a haƙƙinsu, duk da cewa Allah ya ba su stamfi ɗan aljanna ne, ya yi musu ɗan aljanna, an ce kaza ɗan komai aljanna, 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 duk da wannan matsayin nasu, amma Allah ya ce akan manzo Allah sai ya rushe aikinsu. To kaga kenan idan zaka koyi ladabin yadda ake girmama manzo Allah, sai ka fara kalla daga waɗannan sahabban na manzon Allah. Da Allah ya gaya musu wannan, sai na Bakar da sai na Umar, har sai da ya kai sai na Umar in yana yi wa manzon Allah magana ba a ji, har sai maiki ya ce Umar me kace, ya ƙare masa haka, tare da cewa sai na Umaru shi sadauki ne, giant ne, kuma haka yana da gwarjin murya, amma ya ce tun da aka saukar da wannan tsoron ya ɗaga murya ya ɗaga magana ya yi a gaban manzon Allah yake. Kai bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan Nana Aisha ta ji ana haƙa diga, ana haƙa ƙasa, sai ta ce a je a gaya wa maƙota kada su cutar da manzon Allah. To sai ya zama da cewa daga yadda Ubangiji madaukakin sarki ya girmama manzon Allah, to waɗanda suka biyo bayan manzon Allah, waɗanda suke almajiransa su ne sahabbansa, Yaya su kuma suka kalli lamarin na manzon Allah? Sai mu koma mu gani, mun ji yadda Sayyidina Abubakar yake, mun ji yadda Sayyidina Umar yake. To sai aka dawo a cikin sahabbai, su fa saboda girmama manzon Allah ba ma su gan shi ba, su haɗu da shi in ba su da tsarki ba sa yadda. Ka koma cikin Buhari da Muslim a hadisin da suka kawo, Abu Huraira ya ce, na kasance a hanyar Madina ina tafiya, sai na hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce da na gan shi fankhanastu minhu, sai na je na ɓuya daga gare shi. Fa zahabtu, sai na tafi, faktasaltu, na je na yi wanka, sun maji'tu, sannan na dawo. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, aina kunta ya Aba Huraira, ina ka shiga ne ya Aba Huraira? Sai ya ce, inni kuntu junuba ya Rasulullahi, ina da janaba ne, fakarihtu an ujalisaka, sai na ji ba zan iya zama da kai ba, wa ana ala gairi dahuri, akan ni ba ni da tsarki, ban da tsarki, ba zan iya zama ba, ba zan ma so na haɗu da annabi ba. Shi yasa daga nan malaman hadisi suka gane cewa ko hadisin annabi za su faɗa su sai suna da tsarki. Abdullahi dan Abbasin yake cewa idan za a faɗa hadisin annabi sai ya je ya yi alola, idan ya yi alola kuma a hadisin sai ya dawo ya zantar da hadisi. Ya ce ai mafi ɗaukaka abin da za ka yi alola saboda shi shine zancen manzon Allah. A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani da ake kiransa Aslau. Aslau ɗin nan idan manzon Allah zai fita yana ɗaɗɗaura masa siddi na abin hawa. Manzo Allah zai tafiya sai ya ce Aslau ya je ya gyara masa siddi, ya ɗaura masa siddi. Kaga kamar a sarauta ne a ce maja siddi ne ko? To sai Aslau ya je, da ya tafi shikenan aka sa siddi aka to. Manzo Allah da ya tafiya yana cikin tafiya sai ya ji siddin abin hawan nasa ya dan yayi sakwa-sakwa. Manzo Allah ya sauka aka ɗaure. Ya koma kan abin hawansa aka sake tafiya. Siddin sai ya ƙara sakwa-sakwa, sai ya sake sauka aka ɗaure. Sai ya ji da ba a nisa ba sai ya ƙara ji, sai ya ce kai ina Aslau ne a kirawo shi. Sai aka kira shi sai ya ce gani ya Rasulullahi. Sai ce ba kai nace ka ɗaura siddi ba? Sai ce ni ne ya Rasulullahi. Duk sanda aka sa shi ya ɗaure siddi, in ya ɗaure ya ɗaura har annabi ya je ya dawo baya sassautawa. Amma ya aka yi haka? Sai ce ya Rasulullahi ba ni na ɗaura ba. Ce me yasa? Ce ya Rasulullahi da kace na ɗaura siddin, sanda ka faɗa in ɗaura ina da janaba, ni kuma ba zan iya taɓa abin hawan ka ba ni da tsarki ba. Ba zai iya taɓa dokin ko taguwa annabi ba shi da tsarki ba. Waɗannan waɗanda suka zauna da annabi, waɗannan su ne suka karɓi zancen manzon Allah. To ya ake kiyaye maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mu koma hadisin da Buhari da Muslim ya rawaito. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma wata rana yana zantar da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ma Allahi masajidallahi, kada ku hana bayan Allah mata zuwa masallacin Allah. To akwai ɗansa Bilal, sai ce wallahi lanamna ahunna, ya ce da Allah na rantsi za mu hana su. Abdullahi dan Umar ya juye gaya masa magana da ba taba ji ya faɗa irin wannan ba. Yace uhaddisuka an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taqulu lanamna ahunna, ina gaya maka annabi ya ce, kai kuma kana rantsuwa ma wai sai ka hana su. Tun daga lokacin ya daina man magana a matsayinsa na ɗansa. Saboda su a tsarin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya saba annabi sun saba masa. In kana son annabi suna son ka, in ba ka son annabi ba sa son ka. Da kai. Shi yasa ɗaya daga cikin sabon manzon Allah makawo ne, kuma shi a duniya ba abin da ya mallaka sai wata kuyangarsa. Ita kuma kuyangar ma tana da tsiwa, mai magana ce, amma kuma in ta zo dan ta ga baya gani kuma ta ga shauƙinsa da manzon Allah, duk sanda ta zo ta tsaya sai ta ringa maganganu, tana waƙa har tana faɗar maganganu marasa daɗi.
Ta ƙi ta zo tana magana tana shagube. Wata rana da daddare tana bacci, makawan nan ya tashi ya tafi cikin ɗakinta inda take kwance ita wannan baiwar tasa, bai mallaki wani abu mai daraja a rayuwarsa ba sai ita. Ya je ya tafi, ya ringa bi, ya ringa bi, ya shafo inda take, sai da ya shafa cikinta ya ji inda take, sai ya ɗauko dundurusu. Yana ɗaukowa ya cire, an san dundurusu ko? Ba san dundurusu ba? To kamar yanzu na? Yawwa! To gaji wani ya ce yayan fatanya. An gane ko? Migirbi. To in ka cire kotarsa, wannan abin ai dundurusu ne. To ya tafo cikinta gaba ɗaya sai ya ɗora wannan akan cikin nata, da ya ɗora akan cikin nata, ai sai ya miƙe a kai. Tana ihu, ya ringa danna cikinta shi makawan nan, tun tana motsi tana ihu har sai da ta daina ta mutu. Washe gari aka je aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga abin da wannan makawan ya aikata ga kuyangarsa saboda tana shagube tana faɗar magana gare ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika hadaru, an kashe banza, jininta ba komai ba ne. Tunda ta gaya nan magana ta yi shagube ga annabi, to an kashe ta, an kashe banza. To sai mu gani idan aka ce shi yadda ake zantar da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da su waɗannan sahabbai, akwai abubuwan da yake babban abin da zancen annabi yake buƙata na farko, sanda duk kake yin sa ka halarto girman manzon Allah. Sannan na biyu, ka san hadarin da yake cikin karawa ko ragewa a cikin zancen manzo sallallahu alaihi wasallama. Domin hadisi mutawatiri wanda duk baki ɗaya asharatul mubashiruna bil janna suna cikin sa, sai da aka samu sahabi guda 75 sun rawaito hadisin da manzo Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Duk wanda ya faɗi abin da ba ni na faɗa ba, ya kirkiri ƙarya a gare ni, to ya tanadi gurin zaman sa a gidan wuta. Yadda Jalaluddin Suyudi yake faɗa, 75 rawa man kazaba wa minhumul ashratu summa tasaba. To wannan idan zaka faɗi zancen annabi to ka kiyaye wannan. Shi sa ɗaya daga cikin malaman hadisi idan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, in ya gama faɗa sai ya ce au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yadda na faɗa ɗin nan ko da akwai kuskure, to yadda annabi ya faɗa ni haka nake nufi. Shi sa ba kamar yanzu ba, mutum yana cikin magana, da yana magana sai ka faɗi cewa manzo Allah ya faɗi kaza, to amma a cikin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mutum yayi idraji, abin da ake kira idraji. Wal mudarajatu fil hadisi ma atat min ba'da alfazir ruwati tasalat. Idraji a cikin hadisi shine bayan ka faɗi zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sai ka ƙara da wata magana taka, ita kuma wannan magana taka da ka faɗa mai sauraron hadisi sai ya ɗauka ko a cikin zancen annabi take. To wannan shi ake kira idraji. Shi yasa wannan idraji sai kaga a yi shi a farkon hadisi ko a tsakiyar hadisi ko a ƙarshen hadisi. Ina misali na a farkon hadisi kamar azbigul wudu'a wail lil aqabi minan nari. To wail lil aqabi minan nari shine lafazin hadisin, amma azbigul wudu'a idraji ne. Idza azana Bilal fakulu washrabu hatta tasma'a adana bin ummi al-maktumi. Wa kana rajulun a'ama la yudhan hatta yuqala lahu asbata asbata. Cewa idan Bilal ya kiran sallah to ku ci ku sha har sai kun ji kiran sallar Abdullahi dan Ummul Maktum. Sai ya ce shi mutum ne makawo, baya yin kiran sallah as-salatu har sai an ce masa ga alfijir ga alfijir. To malamai suka ce wannan da aka ce wa kana rajulun a'ama, ya kasance mutum ne makawo, wannan idraji ne. Iya kawai idza azana Bilal fakulu washrabu shine hadisin hatta tasma'a adana bin Ummul Maktum. Haka nan ana yin idraji a tsakiyar hadisi kamar man masa zakarahu aw rufgaihi aw unsaihi falyatawadda. To wannan da aka ce aw unsai aw unsiyai aw rufgaihi, to wannan duk idraji ne a tsakiya kenan. To Imamu Malik Allah ya kara masa yarda, Bayan duk waɗannan da aka faɗa, akwai ɗaya Zubair bin al-Awwami. A cikin sahabban manzo Allah ce mutum ne mai kakaci, me yana da barkwanci, amma daga sanda ya zo zai magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aga ya kasa mallakar kansa, sai aga ya kasa mallakar kansa. In aka ce menene, sai aga ya fashe da kuka, sai ya ce ba abin da yake tsananta a gare ni a ce zan faɗi zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'udin yake cewa zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mai tsarki, ba kuma wanda yake tsayawa ya kiyaye shi sai mutumin da yake da kyakkyawan niyya. Imam Malik yana daga cikin laduban da ya koyar, ko kafin mai magana Imam Malik mu zo kansa, kamar Sa'id bin al-Musayyab, tunda wayannan sahabbai muka faɗa. Sa'id bin al-Musayyab tabi'i ne, akhirul mutaqaddimina, ba shi da lafiya. Amma Sa'id bin al-Musayyab in aka zo aka ce ya faɗi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kwance fa yana larura, sai ya ce a kamo shi, sai an kamo shi sai ya ce a zaunar da shi, in aka zaunar da shi ya ce a jinginar da shi, sai ya ce sai ya gama faɗar zancen annabi sai ya ce a mai da shi ya kwanta. Sai aka ce to ai baka da lafiya, sai ya ce ina jin kunyar manzon Allah in faɗi zancen sa ina kwanci. Imam Malik Allah ya kara masa yarda yana zaune wata rana yana ba da hadisi. Shi a tsarin Imam Malik yana ba da hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama irin yadda aka ga Imam Ibn Hajar al-Asqalani a muqaddimarsa ta Fathul Bari sharhin Buhari ya kawo irin tsarin yadda su malaman hadisi suke, yadda za ga dan Duraidi ya waƙe su, ya ce ahlan wa sahlan bil ladzina uhibbahum wa waddahum fillahi zal alahi, ahlan biqaumis salihin zawi tuqa quratul wujuhi wa zainu kullu mala'i yas'auna fi nashr al hadisi bi iffatin wa tawakkurun wa sakinatun wa haya'i lahumul mahabatu wal karamatu wal gina wa fada'ilin jallal ala al ihsa'i wa midad ma tajri bihi aqlamuhum askawa adiyabu min dami shuhada'i ya hamili ilma hadisa Muhammad ma antum wasiwakum bisawa'i. Sai yake cewa lale maraba da waɗanda nake son su, ya ce nake ƙaunar su dan girman Allah. Yace alim bi qawmi salihin zawi tuqa, lale maraba da masu tsoron Allah bayi nagari, hurul wujuh wanda suke masu hasken fuska, wa zainu kullu mala'i wanda suke adam kowace al'umma. Sai ya ce yas'auna fi nashar hadisi bi infatin, suna tafiya ba da hadisi manzo Allah da kamewa, wata waƙurin da nutsuwa, wa sakinatin da nutsuwa, wa haya'i da jin kunya. Ashe duk mai ba da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama me? Ku kalli abin da ya faɗa fa. Bi qaumin salihin, mutane nagari nagari, mutumin nagari, ai ba za ka ji kalmar ya ce banza ba gama mutum wani gama gari. Mutum nagari ba za ka ji ya danna ashar ba, mutum nagari ba zai karya ba, mutum nagari ba zai ci mutuncin wanda yake gaba da shi ba. Ashe duk mutumin da ya amsa sunansa malamin hadisi sai ya zama mutum ne salihi, zawai tuƙa, mabocin tsoron Allah. Sai ce mai gurin rujo masu hasken fuska, wa zainu kulla mala'i, kuma ado ne na kowace al'umma. Shi yasa saboda me suka samu wannan hasken fuskar? Da addu'an manzon Allah. Nadara Allahu mri'an sami'a maqalati fa wa'aha wa addaha kama hafizaha. Allah ya haskaka fuskar duk mutumin da yake jin zance na ya kiyaye shi ya karantar da shi yadda ya ji. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin da shi kansa wannan nadara Allahu mri'an din shi kansa hadisi ne wanda yake mutawatiri. Yadda shi Abdullahi dan Fodi yake faɗa wal mutawatir allazi rawahu man yasil ilma bima atahu daruratan izu wa jamu lisan al-iskizbuhum lada al-urfi yurad lada baqi kulli in kana wala adda lahu mu'ayyana fi ma tala bal faid ilmin ka hadis man kazaba wal hawla wal mar'a ma allazi ahab.
Raful yadaini fi salati bashari nadara masul khuffi shaqqul qamari. To nadara shine wannan din. Shi Abdullahi dan Fodi yana faɗa alhamdulillah allazi qad nawwara muhaddisan binuri sayyidul wara. Shi yasa malamai suka ce duk wanda yake karantar da hadisi manzo Allah ya cika waɗannan ka'ida, sai duk bakin sa sai kaga yana haske a fuskar sa. Sai ce lahumul mahabbat, suna da kwarjini, wal faragin da dama, wal gina da wadata, wa fadailin jallal alal ihsa'i, suna da fifikon wanda ta wuce a iyakance ta. Yace wa midadi ma tajri bihi aqlamahu, kai mai zancen manzo Allah da yake karanta hadisi manzo Allah, tawadar da yake dangwala yake rubuta zancen annabi, ya rubuta zancen annabi ko ya rubuta zancen Allah, to azka wa adiyabu min dami shuhada'i, ita tafi tsarki tafi daɗi daga jinin shahidai. Jinin shahidi kuma manzo Allah ya faɗa a hadisin Nasa'i cewa shi shahidi jinin sa ranar alkiyama al-launu launu dam wa rihu rihul misk, launin sa launi ne ja na jini, amma ƙanshin sa yafi almiski ƙanshi. To wanda yake tawadan ma haka take. Manzo Allah ya faɗa hadisin Tabarani, manzo Allah ya ce Allahumma arham khulafa'i, Allah ka ji kan halifofina. Sahabbai suka ce wa ma khulafa'uka ya Rasulullahi, su wane ne halifofinka ya ma'aikin Allah? Sai ya ce allazina ya'tu ba'di, su ne wanda za su zo bayana, yaruna ahadisi wa sunnati, za su ringa rawaitar zance na da sunnata, fa hadisin nasa bi, su ringa zantar da mutane shi. To Imam Malik idan ya zo zai zauna a majalisinsa, idan ka ce kana kiransa sai ya tambaya me ka zo, fatawa ka zo ta ilimi ko kuwa hadisin annabi ka zo karɓa? In aka ce fatawa ka zo sai ya fito ya gaya maka. In aka ce ai zancen annabi ya zo zai rawaita, sai ma Mali ya ce to ai maza a share gurin, a je a sa turaren wuta. Sannan sai ya ce a kai man ruwa ya wanka, sai ya wanka, ya sa turare na ruwa, sannan ya sa kaya, sannan ya naɗa rawani, ya fesa turare, ya yi aswaki, ya ɗaura alola, sannan ya fito. Sannan idan yana magana yana faɗar zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana lura da duk waɗanda suke gurin, kallon su da yake yi a gurin, dan ya ga kun wani ya su adabi a gurin, to zai ga kuma menene abin da zai faru. Sai ya sa a fita da shi, ce wannan ba shi da hankali, bai san daraja abin da ake faɗa ba, ya yi su'ul adabi. So daga wata rana Imam Malik yana zaune yana karanta hadisin Annabi, sai aka kalli fuskarsa, sai aka ga fuskarsa ta yi ja, tana canjawa, ta yi wani iri, sai zufa yake. Bayan ya tashi aka duba aka rasa kome, miƙewa da Imam Malik sai aka kunama ta walo, wuf, wani sai ya kashe ta. Ce ya Abdullahi, mun ga kana karatu, launin ka ba mu saba ganin ka haka ba, ya canja. Sai ya ce eh ƙwarai kuwa. Sai suka ce me ya faru? Sai ya ce wallahi ina zaune ina karatun nan, haka nake jin wani abu yana ta sarana a jikina, yana ta ɗallina, sai da ya kunama ce sai da ta dalle shi so wajen 10. Yace ni kuma wannan abin da yake suka na bai isa ya sa na datse zancen manzon Allah, saboda girmama wasu ga manzon Allah. Shi yasa Hassan al-Basri yake cewa ko hadisi za su yi karɓa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai sun kalli mutum kuma sai sun yi alola. Abdullahi dan Abbas ya ce ko hadisin Annabi za su zartar sai sun yi alola. Allah ya ji kan malamin marigayi Malam Yusuf Baban Dori. Wanda muna karatu a gurinsa, ya sa mana kutubus sitta ana yi, amma duk sanda muka je a tsallaken gidansa akwai wani mutum da ake kira Alhaji Bala mai waina, shi kuma da randuna a kusa da shi. Duk sanda muka je kan a fara karatu, in ba mu da alola sai mun tsallaka gurin mun yi alola, saboda za mu ji zancen Annabi. Kuma in za a fara karatun hadisi baya bari a fara sai an kunna turaren wuta ko babu. Akwai sanda za mu fara karatu babu turaren wuta, kuma wallahi duk kuɗin kan ka turaren ba za a kunna naka ba, na babarsa ake kunnawa.
Mahaifiyarsa ita take ba da turaren da ake kunnawa. Akwai sanda za mu yi karatu babu turaren, sai da yasa aka ɗauki mota aka tafi ƙofar mata gurin wayannan bare-bare da suke siyar da wannan turaren wutar na cikin abu. Sai da aka siyo a kwalaba aka zo aka kawo masa. Karatun fa sai da shi aka yi. Sai da aka kawo sai ya ce a ɗauki wannan, ga fa abu ba za a kunna ba, sai ya ce a kai mata a ce gashi turaren an siyo. Sai da aka kai mata, duk muna zaune ba fara karatu ba, sai ya ce to a ɗauka a je. Bayan an kai mata sai ya ce to wanda ya kai fa ya dawo, ya ce ai an kai mata, alaga mata malam. Ya ɗan zauna sai ya ce to, sai ya tashi wani sai ya ce je kaka ce hajiya ta ba da turare. Sannan aka sa aka kukunna. Wallahi malam tun da muke karatu da shi, da an ce faga sala farjahu, sai ya ce sai manzo Allah ya wanke madaurarsa. Shi a ganin sa ya ce ma ya wanke al'aurarsa, shi yana jin nauyi. Ga dai abin da larabci ya faɗa ko, amma zai ce an aka ce faga sala farjahu, ana karanta hadisin wanka, sai ce sai ya wanke madaurarsa kuma ya sha kunu. Ka ma isa ka ce ma wani abu, ba dai ka gane ba. Sun gama lafiya saboda sun girmama annabi. Akwai sanda muna karatu tafsiri ma yake, sai aka zo magana da Abdullahi dan Ubay dan Salul ya gaya manzon Allah a gaban ɗansa, dan ɗansa ya ji haushi. Wallahi yana faɗar magana yake ce da kuka, ya ta kuka a gaban kowa a lasifika, saboda abin da wancan fa ya faɗa a karatu da ya faɗa kawai sai ya sa kuka, saboda sanin girman manzon Allah. To waɗannan haka suka girmama manzon Allah, suka karɓi zancensa. To shi ladaban girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hawa uku ne. Akwai abin da shi wanda zai faɗi hadisin da wanda zai karɓi hadisin sun yi tarayya a kai, ma'ana da malamin da ɗalibin sun haɗa a kai. Akwai wanda shi kuma wayannan laduban iya ɗalibin ne kawai yake ɗaita da su. Akwai kuma laduban da iya malamin ne kawai ya kaɗaita da su. Kaga sun kasu uku kenan. To wanne ne suka haɗu tsakanin malami da ɗalibi? Shine kyakkyawan niyya. Malami yayi dan Allah, ɗalibi yayi dan Allah. Ba yana sa ido yana sauraron malamin sa ya faɗa abin da zai, da ya tashi ya je ya zauna a ɗaki, ehem ehem, za mu mayar da magana akan kaza. To ƙarya kake, ba ka da kyakkyawan niyya, ba ka daga cikin ɗaliban hadisi. Shi sa waɗannan sai shi Abdullahi ya haɗa su radiyallahu anhu yake cewa washtaraka fi sihatin niyyati ma tasina ahlaqin wa zihnin jama'a wa qatl qira'ati bila na'asi aw naskin aw muhadisatin nasi wal amali bil ilmi fa huwa al aun fi hifzihi zakatihi was sawm. Washtaraka, da malami da ɗalibi a wajen karɓa hadisi sun yi tarayya fi sihatin niyyati, a wajen kyakkyawan niyya. Don kyakkyawan niyya ita ce babban abu a cikin abu. Sannan me tahsina alaƙin, da malamin da ɗalibin sun zama suna da kyakkyawar ɗabi'a. Me kyakkyawar ɗabi'a? A ga ɗalibi duk yana ƙoƙarin koyi da manzon Allah, a ga malami yana ƙoƙarin koyi da manzon Allah. Dan sai malami yayi, ɗalibi zai koyi da shi. Akwai wani malami, shi malamin nan masanin Allah ne. Sai wata mata ta zo da ɗanta, sai ta ce aka rawa Allah, so nake kai waɗannan nawa addu'a, baya ji. Sai ya ce me ya same shi? Sai ta ce yawan shan zaƙi yake, ni kuma ba na son zaƙi da ɗana yake sha. Sai ta me kike so? Ta ce kai mara addu'a ya daina yawan shan zaƙi. Sai ce to shikenan. Ya ce ki tafi da shi lokaci kaza ki dawo, insha Allah rabbi sai mu gani. Ta ce to ai baka ce ko. Ya ce ku je kwa dawo. Ya ba su lokaci suka je suka dawo. Da suka dawo sai ya ce wa ɗan, kai, ya ce nan babaka da ta haife ka ba ta son ka ringa shan zaƙi, saboda haka daga yau kar ka sake shan zaƙi.
Sai ya ce to malam, sai ce tashi ku tafi. Sai wata ce au malam, yanzu wannan zaka gaya masa, amma tun san da muka zo baka gaya masa ba, shikenan mu tafi. Sai malamin ya ce kin sa abin da yasa? Ya ce wallahi ne a halitta ta Allah ya mutum ne mai son zaki, sanda ma kuka zo zakin nake so. To idan na ce mai ya bari ba zai bari ba, yanzu fa da na ce ku tafi hana kaina na fara, sannan yanzu da na gaya ma ba zai ƙara sha ba. To tahsina a halakin sai malami ya zama yana da kyakkyawan ɗabi'a da mai karɓa hadisin da mai hadisi. Kar mutum ya zamanto ya zama kawai saboda ana sa mutum kyamara ya ƙirƙiri ƙarya ya faɗa. In aka tsitsiye shi aka ce a tafi za a kai shi gun lauyoyi, sai ya ce ya fito ya janye, ba haka ba. In aka ƙyale sai ya kuma yi wani ƙazafi. In aka sake tuso shi zai ƙara cewa ya janye, ya yi haƙuri. In aka ƙyale shi zai koma ya rantse. In aka ce ya yi furubin ya kasa, shi ma ya ce ya janye. To wannan babu tasiri a halakin gaba ɗaya, ba za a karɓi ruwayarsa. Wa zihinin jama'a, da ɗalibin da malamin su zama duk suna da ƙwaƙwalwa, sannan sanda suke karatun ya zama sun concentrating akan abin da suke faɗa ɗin. Sannan shi kansa zaman da za su ya zama zama ne na daidai. Shi yasa Imam Buhari a cikin Jami'u Sahih ya ce babu man baraka fil ilmi, babun da yake magana wanda ya tankwashe kafa a wajen ilimi. Ba a zuwa ɗaukar hadisi annabi a miƙe kafa haka, ba a zuwa ɗaukar hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ya ringa wani haka, ba ai. Wa julus julusul mutawadi'ina idza qara'ata la kal jabbarina. In zaka zauna zaman masu kaskantar da kai ake, saboda kowaye kai zancen wanda ake faɗa ya fi ka girma. Sannan idan da ɗalibin da malamin suka ɗaita da tufafi kyakkyawa da sa turare, saboda me? A cikin hadisi Buhari ya kawo istishhadi cewa mala'ika Jibrilu da ya zo, bainama nahnu julusan inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iz tala alaina rajulun shadidul bayad siyabi shadid sawadi shari. To sai malama hadisi suka ce to ashe duk wanda zai je ɗaukar hadisi akwai buƙatar yayi wanka, dan mala'ika Jibrilu zai zo zai ɗau zancen annabi, farin kaya ya sa ya fesa turare, sannan ya tace kansa. Kaga da tsafta ake zuwa a ɗauki karatu. Waqatal qira'ati bila nu'as, kada da malamin da ɗalibin, kada a lokacin karatu shi haka yake shi ma haka yake, in an gaji a bari. Wala yusalu ko wala yufta inda malalati, inji mai ta'alimi. Ai ba a tambayar malami lokacin da ya kosa, yana gajiya sai ka ce to barakallahu alhamdulillah, sai ya addu'a. Ba tun ana ɗaukar karatu kai ba ka da tunani ka gane yau malam ba a daidai yake ba, yana zama a haka, kaga ya karkata haka, ya dawo ya harɗe haka, kaga ya kashin gida haka, haba malam. Al-isharatu bil aqil, sai ka ce to akramakallahu ai sai ai afuwa, ina ga kamar ana da uzuri ko ce a ko dai ku ne kuke da akramakallahu a dai, sai ce to shikenan a tashi. To da ɗalibin da malamin kansu au nasbin ko wani abu, kamar yanzu mu ce wasa da waya, ba ka zuwa ana zancen annabi ka ringa danne dannen waya, ba ka zuwa ana zancen manzo Allah kuma kana chat. Au muhadisatin nas, ko ka ringa hira da wani. To wa amal bil ilmi, da ɗalibin da malamin su yi aiki da karatun nasu. Fa hawa aunu fi hibzihi, wannan shine babban taimako a wajen kiyaye hadisin annabi. Zakatu kuma shine ma zakan wannan, wasau shine kiyayewar wannan. Wannan da ɗalibin da malamin duk sun haɗu akan wannan. To shi malami da zai ba da hadisin annabi, shi kuma me ya kaɗaita da shi a ladubansa? Sai aka ce abin da ya kaɗaita da shi a ladubansa, washtara wan fara da Shehu bil ihtiyaji ilaihi bit tasmi'i zambilaji yajlisu bil haibati zata dawkuri wa sarhaliyatin wa zata bakhuri wala yuhaddis ajalan bal bi waqar wala ala dariqi illa al irdirar yaftahu majalisan bihamdillahi thumma salatu lin nabil awwahi thumma du'a lahiqun bil hali min ba'dihi bi qari'in hali. Aka ce to ya zai Aka ce shi malamin da zai ba da hadisin Annabi ya kaɗaita da tsayawa ya saurari wanda yake karatu, kada shi ma tunanin sai tafi wani guri. Sannan zai zauna ya jilisu bil haibati, ya zauna da kwarjini kamar yadda Imam Malik yake. Har saboda kwarjinin sa ma ne masa takiya, ya abal jawaba fala yuraju haibatan wasailuna nawaqisul azqani adubun wa qarin wa iz sultani tiqa fa huwa al mudi'u wa laysa za sultani. Aka ce Imam Malik ya abal jawaba, yana kin ba da amsa, gashi ana da tambayar, ai tambaya ya shiru, fala yuraji'u, amma ba iya komawa Imam Malik haibatan saboda kwarjinin sa. Wasailuna nawaqisul azqani, su masu tambaya duk sun yi ƙasa da haɓarsu. Adabun mutum ne mai ladabi, wa ƙarin mai nutsuwa, sultanin tuƙa sarki ne a gurin tsoron Allah. Fahawal mudi'u, shi abun bi ne, balaysa za sultani, gashi kuma ba sarki ba ne. To ya jilisu bil haibati, za ta ɗau guri, ya zauna yana da tsarki. Wa sarhalihiyatu, in yana da gemu ya taje gemun nasa, yi aswaki. Wa za ta bakuri, a kunna turaren wuta. Wala ya haddis ajaran bil qalbi wa kada ya ringa zantar da hadisin Annabi gagagagagaga haka da gaggawa, balbi wa qar, bari da nutsuwa ake faɗa zancen Annabi. Kuma duk abin da ka san wannan mai daraja ne sai ka faɗe shi. In ka faɗi manzo Allah sai ka ce sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ake cewa malaman hadisi suna cikin waɗanda suke da yawan yi wa Annabi salati. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kunna julusan inda Rasulullahi sallallahu. Kakka gaji da salati. Shi yasa ko a wajen imla'i sai a ce ba sai ka sa sai wai ka ce wai kana nufin kayi abbreviation ba, a'a, ka sa sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa shi Abdullahi dan Fodio yake ta alhamdulillahi allazi qad istafa bi nuri huddama hadith al-Mustafa hum khulafa'u wal muballighuna anhu ila al-ummati ma yaruna ahli salati humul udul ko lil ilmi sammahu bizar rasul. To haka Annabi ya kira su. To shi yasa shi malami a nan wasar haliyatun wajata bakuri wala ya jazajaran balbi wa qar da nutsuwa wala ala dariqi, akan hanya ba ka tsaya kai ta cewa ai Annabi ya ce kaza, ai Annabi ba a yi. Illa al-irdirar, sai inda aka tsananci bukatuwa. Kana ji dai abin da aka faɗa yadda Sa'id dan Musayyib yake yi, bai da lafiya sai ya ce a tashe shi ya zauna dan ya faɗi zancen manzon Allah. Wala ala dariqi illa al-irdirar. Sai ya ce in malami zai fara ya fito majalisin bihamdillah, ya buɗe majalisinsa ya gode wa Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, ya gode wa Allah, summa salatu lin nabiyil awwahi, ko innal hamdalillah, ko makamancin waɗannan. Sannan ya salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa du'a'u layiqin bil hali, sannan ya addu'a da irin halin da al'umma take ciki a wannan. Ana kidnapping, ana so a dada Boko Haram, ana kaza, ana kaza, ga matsi, ga canjin rayuwa. To sai ai addu'a akan wannan bayan an karanta zancen Annabi sai Allah ya amsa. Sannan kuma bayan yayi wannan sai a karanta wani abu daga Alkur'ani, sannan sai a shafa addu'a da shi. Wannan ladabin shi malami da zai ba da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ɗalibi fa da zai ɗau hadisin Annabi. Sannan shi malami akwai abin da yake da shi, dole ne a wajen ba da hadisi to ya kiyaye mura'atul musawiyatul mukhtalifa, shine ya kiyaye mustawa na kowa a karatu. Ba za ka haɗa duk mutane ka ce za ka gaya musu magana guda ɗaya ba, saboda Abdullahi dan Mas'udin ya faɗa a muqaddimar Sahih Muslim, ma anta bi muhdath qaumin hadisan lan tabligh bihi uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Baka kasance kana zantar da mutane hadisi ba wanda hankalinsu bai da tunaninsu bai kai wannan matsayin ba, face ya zama fitina ga shashinsu. Wannan shi yasa Imam Bukhari a Kitabul Ilmi ya ce babu man khassa qaumun duna qaumin fil ilmi, babin da yake bayanin aka keɓance wasu banda waɗansu a cikin ilimi.
Saboda wayannan iya matsayinsu kenan. Bayan da za ka zo ka ajiye professor zai yi magana akan wani topic guda ɗaya, in ya tashi in ya ringa elaborating ɗin abubuwa, ya ringa hatta wanda yake secondary da wanda yake undergraduate sai ce kai wannan shirme yake. Amma da ya samu ɗan ajinsu wanda yake da abu to ya bashi, zai ce kaga yadda ake karatu, saboda ya bashi daidai kwakwalwarsa. Shi yasa a hadisi baki sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi wa mutane magana da daidai hankalinsu, kuna so su ringa karyata Allah da manzon Allah ne? To kada malami zai zo zai ba da hadisin annabi ya ringa kinkimo sama da kara, yana faɗar abin da zai tarwatsa al'umma, wanda gabaki ɗaya ba abin da zai amfana wa al'umma sai tashin hankali. To wannan bai amsa sunansa da malamin hadisi. Idan har Abu Huraira Allah ya kara masa yarda zai zo yana alola, ya rawaita hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati qurral muhajjalina, hakika al'umma ta ranar alkiyama za a kira su masu fararen sofa ne, ma'ana masu hasken guraben alola, min asarul wudu'i, daga guraben alola. Shi ya karbo daga manzo Allah, manzo Allah ya ce fa man yasda min an yudila gurrata falyaf'al, wa fi riwayatin wa man yasda min an yudila gurrata wa tajilu falyaf'al, wa fi riwayatin tablughu al-hilyatu min al-mu'mini haythu yablughu al-wudu', wa fi riwayatin sami'tu khalili Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu tablughu al-hilyatu min al-mu'mini haythu yablughu al-wudu. Wannan duk ruwayoyi sun zo da haka. Amma Abu Hurairah an ga yayi alula sai ya wanke ya kawo hannun a wanke hannu, ya zo zai wanke kafa ya wanke haƙƙo wurinsa. Ɗaya daga almajiransa yana baya, ɗaya daga sahabbai ya ce, ah, wannan ne wace irin alula kake? Ce, au kana bayana? Ya ce da na san kana nan da ba haka zan yi wannan alular ba. Sami'tu khalili Rasulillahi, na ji masoyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce adam mu'mini yana isuwa inda ruwan alulansa ya tike. Sai ta to me yasa ka rawaita haka baka yi? Yace gudun kada na zo mutane sabanin abin da suka san shi, kuma wanda suka san shi ma akan daidai suke. Kaga ashe malamin hadisi auna fahimtar kowa yake. Yasa kowa a fiqh, ha wannan ya zo ya ce yana da alola ya taba mace, aka ce ka je ka sake alola. Wannan yana da alola ya haɗa jiki da mace, aka ce ka je kai sallar ka. Kace me yasa? Aka ce wancan tsoho ne ba ma sha'awar. Shi da iyali sai dai su yi mai girki su yi mai koko ya sha kawai shi kenan. Ina ruwansa da wani ya gama. Shi kuma wannan yaro ne mai jini a jiki, kan ya haɗa jikin ma sai alola ta warware. Kaga kowanne da irin fatawar da ake bashi. Wani ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul amal afdal, wani aiki ne mafifici? Manzo Allah ya kalle shi ce aljihad fi sabilillah, saboda sadauki ne a can zai fi amfani. Wani kuma ya ce ayyul amal afdal, sai ya ce ayyul amal afdal, sai manzo Allah ya ce as-salatu fi awwal waqtiha, saboda shi an kalle shi ya mai da hankali akan ibada. Ayyul amal afdal, wani aiki ne yafi? Sai aka ce bin iyayenka. Ka kowa ana kallon mawkifinsa ne sai a gaya masa ga abin da ya kamata ya yi. An fahimta? To malamin hadisi dole sai ya zama wannan. To sannan a samu malamin hadisi da girmamawa da tawari. Ko kaɗan kana saki a samu malamin hadisi da jin kai. Daga sanda aka samu malamin hadisi da jin kai, to ya gama aiki. Zan ba da misali. Wata rana daga cikin malamanmu suka gaya mana an je aikin hajji. A aikin hajji a kanti ana sai da littattafai haka, sai Shehul Islam Shehu Ibrahim ya shiga zai sai littafi. To da aka je ana siyan littafin, to hadiminsa sai ya ɗauki kuɗin littafin, nawa ne misali a ce 9,000 ne ko 10,000 ne. Sai hadimin nasa sai ya ɗauki kuɗin sai ya biya, sai ya zo zai ɗauki littattafan. Ashe shi mai littafi da ya karɓi kuɗin ya jefa ya haɗa a cikin sauran kuɗinsa. Shi kuma shi Shehu ya gani, ya ga ya ɗauki kuɗin ya bashi, shi ma ya bawa fa hadimin ya ba da kuɗin. Sai mutumin ne ya ce shi fa ba a bashi kuɗi ba. Wani hadimin ya ce na baka kuɗin, ya ce baka bayar ba, ni kuɗi na ka duba kuɗin ka, ya ce shi kuɗinsa aka saki. Sai Shehu ya ɗauko kuɗi sai ya ƙirga sai ya bashi, tun ga kuɗin ka ɗauki littattafan mutum.
Ce akara kallahu, an fa bashi kuɗin nan, kai fa ka bayar na bashi, ya ce kuma ba a bashi ba. Sai ce ka bashi. Sai in ga kuɗin ka ɗauki littattafai mutum. Sai ce akara kallahu, me yasa? Ya ce Allah ne ya ce faman farada fihin al-hajja fala rafasa wala fusuqa wala jadala fil Hajj. To za mu saba wa Allah ne saboda abin da za mu bashi? Yace kawai ɗauki mu tafi. Allah rahimi ba su tafi daga gurin ba, sai shi kuma wanne ya ce, ah, kaga ko kuɗin nan. Yace duka hada ka riƙe, mun ban ma dan Allah. To shi malamin hadisi kyakkyawar ɗabi'a yake da ita. Shi yasa ba daidai ba ne mutum da sunan ilimin hadisi mutum ya dinga canja waɗansu abubuwa, mutum ya zama mai kaushin hali. Mutum yana magana, abin da aka ce mutum zai magana da sunkuyar da kai da tawalu da komai, haka yake faɗa zancen manzon Allah. Sannan kuma ka ji shi yana wani irin jin karsashi na ganin girman annabi a ransa. To amma mutum ya zama ya zauna yana ba da hadisin annabi wani abu san kam ɗarira, kamar tirsasa mutane mutum zai su shiga wuta. Don me yana zazzara idanu, ina za a, ina za a? Wannan gaba ɗaya a tsarin ilimin hadisi babu wannan tarbiyyar. To mu dawo shi ɗalibi, shi kuma me ya kaɗaita da shi saboda lokaci. Ɗalibin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma sai aka ce wan farada ɗalibu bit ta'azimi li shaykhi bi dalabi ta'alimi bihi yanalu barakatal ulumi la bi zaka wa kasratul khusumi mutaqidan wa daliban ridahu ya zar sudahu bima yarahu muttabi'an la yamna'il haya'u min ahzi al-ilmi wal kibriya'u mimman yakunu dunahu fil nasabi was sinni yar'asai haini bi jiddin fallazi lada Abu Dawud summa Tirmizi fannasa'i summa kabir al-Baihaqi wa ma lahu al-hajatu fasadan taki yalimu wa da'in wa fil masanidi wa ila al-musannafat Ahmadi. Shi ɗalibin ilimin hadisi aka ce wanda labar ɗalibu bi ta'zimi li shayhi, shi ɗalibi hadisin annabi ya kaɗaita da girmama malaminsa. Duk sanda ɗalibi ya tsuguna ya gaba karatu gaban malami, ya sanya littafi, malamin ne ya karanta masa, to ya zo ya ware ya ce ai wannan malamin tsinanne ne, to shine babban la'ananne. In ya ce wannan malamin da ya koya masa gaba ɗaya bai san karatu ba, bai san kaza ba, tsinuwa Allah da albarka ma Allah ya shafe ta a kansa. Saboda mutum uku in kai musu abu, wallahi tun a duniya Allah yake hukunta ka, baya ƙyale ka. Iyaye ba sai an je lahira ba Allah yake fara hukunta mutum. Shi kuma a tsarin Allah akan iyaye, in baka bi babanka ba sai ka bi abokinka, in baka bi babanka ba sai ka bi matarka. Dole ne wannan. Haka in ka wulaƙanta wanda ya gina kai ɗora ka akan sana'a tun baka zama wani ba, kuma bai ma mugunta ba, bai ha'ince ka ba, ya sakan maka komai, ka zo ka cuce shi ko ka zo ka wulaƙanta shi, ka nuna ba kowa ba ne, sai Allah ya ɗaga ka igara kasuwa ya nuna kai mutumin banza ne. Haka in ka wulaƙanta aminin da kuka taso da shi tun kuna yara har aka girma, babu wani abu da aka sani ba ta ce a tare da ku, ya suturta ka, ya rufa maka asiri, ya taimake ka har zuwa girman ku, wannan ƙaunar tana nan. Dan Allah ya yi maka wani abu ka ce ƙarya yake bai isa ba, ka nuna rashin isarsa, sai Allah ya nuna ka a duniya, ya nuna kai to zartacce ne. Wannan ukun ba a yi musu. To ɗalibin ilimin hadisi dole sai ya girmama malaminsa. Bihi yanalu barkatul ulumi, da girmama malaminsa ne yake samun albarkar ilimi, la bizaka, ba wai dan ƙoƙarin kansa ba, wa kasaratul husumi, ba dan yawan rigima da mutane ba. Yewa wani raddi ko ya zagi wani ko yayi nasara ko yayi kaza ko yayi kaza, ba shi ba ne ba. La bizaka wa kasratul husumi, mu'taqidan wa dalibar rirawu, kuma ya kudirce yana ganin girman nasa har zuci, ba irin yadda yanzu ɗaliban yanzu mutum yana karatu a gunka, kai fa malamin nasa, amma so yake wai ya ga gabar da ka gaza. Ya je ya gaya wani sai ya ce ai a karatun kaza kaza aka ce zan turo maka, sai ka gaya masa.
Nawawi cewa kada ma Allah ya nuna man laifin malaminsa dan kada ya takallo Allah ya shafe ma albarkar ilimi. Shine mota gidan wa ɗaliban ridahu ya hazaru suhudahu bima yarahu. Ya ji tsoron fushin malam, duk abin da malam baya so ya gani kar yayi. Ɗalibi ne yake karatu, shi malaminsa Allah da ya malamin baya son ɗalibinsa ya ta danne dannen waya. To duk inda ya zama malam zai gaishe yana dannan waya, ya haƙura da ita. Sanda ya kai ya isa sai ya karɓi wayar. Shine duk abin da malamin baya so ya gani to ya kiyaye shi, ya zaru so da bi ma ya rawu. Muttabi'an, kuma ya zama mai biyayya. La yamna'u al-haya'u, kada kunya ta hana shi min ahazil ilmi, daga riƙar ilimi. Wal kibriya, kada girman kai ya hana shi ɗaukar ilimi. Akwai wanda suna so su yi karatu a gurin mu, wai saboda mun saba da su sai su ce za su ba wa wasu wai da Allah wai su sa malam gashi nan sai a yi musu karatu kaza, za su ba da kayan ɗauka duk tsadarsa. Me yasa? Kada a ga mu, ka ga mu kuma ba layin mu ba ne, kar a ga mu mun shigo karatu. Waɗanda ma muke tare da su ɗaliban namu, su wayannan sun fi su wasu karatuttukan namu. Kuma su fito sun san mun sani, kuma su fito su zage mu, su zagi na gaba da mu. To tsarin ilimin hadisi ɗalibi baya yin wannan, dan Allah kawai kake yin abu. Shine ya hazara su da bi ma ya rawu. Sannan me zai yi da aka ce wannan? Sai aka ce mutabi ala min ala min azli wa min man yakunu dunahu fil nasbi. Kada ya ga shi maɗaukaki ne, ba zai yi karatu a gurin wanda yake kaskantacce ba. Kada ya ga mai shekaru ne, ba zai yi karatu a wanda yake bai kai shi shekaru ba. In dai ba zai wannan ba, zai taɓa zama malamin hadisi ba. Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu yana zaune, sai aka ce masa ai akwai wani a cikin sahabbai a Sham, mun ji yana da hadisin manzon Allah guda ɗaya da ya ce kaza ya ce kaza. Jabir ya ce ban san wannan hadisin ba. Jabir ya ce a je a siyo masa doki, abin hawa. Aka siyo masa ya hau, sai da ya tafi wata guda ya je Sham. Da ya je ya tura gidansa ya ce a ce yana kiransa yana sallama. Da ya samu mai gadin gidan ya ce ka ce Jabir dan Abdullahi. Ana gaya masa ya ce wani Jabir? Ya ce Jabir dan Abdullahi ne da ka sani, sabon manzon Allah. Sai gashi nan da gudu ya ce kai ne? Ya ce ni ne. Sai ya rungume shi ya fashe da kuka. Ya ce me ya kaka? Ya ce gurin ka na zo. Lafiya? Ya ce zancen annabi aka ce kana da shi hadisi kaza, shi na zo ka gaya mu. Ya ce a kansa kai wannan tafiyar guda ɗaya? Ya ce eh. Ya ce to kaji hadisi ne kaza kaza kaza. Ya ce to alhamdulillah na gode. Ya godiya, yi man mata goma shi, sannan ya juya akan hadisi guda ɗaya. So idan zai karatun hadisin ya zai yi? Dole sai ya samu izini gurin malamansa. Sai ce yar'as sahihaini bi jiddin, in ya zo ya fara tsayawa ya kalli Buhari da Muslim, ya tsaya ya fahimce su, ya san su, amma fa gurin malamai. Fallazi lada Abu Dawud summa Tirmidhi, sai san sunan Abu Dawud, ya san sunan Tirmidhi. In ya san Buhari da Muslim, an zo an sa masa su. Shi galibin abin da yake kafa tuntunu a cikin al'ummar mu a yanzu, duk mutumin da ya je ya karatu ya karanta ɓangaren Arabic ko Islamic studies a cikin ƙasa Najeriya ne ko a waje, da zarar ya dawo, to fa a kaso 100, kaso 95 karatuttukan da suke sawa ba su nakalce su gurin malamai ba, da larabcin kansu suke fassara shi. To wannan shi yake kawo ɓarna. Dan ba yadda za a yi ka zo ka faɗi maganar da take ba daidai ba, ba nakaltar ta kai gaban malami ba, kuma ka zo ka ce za ka faɗa, kuma ka ce za ka tsira. Ba zai yiwu ba. Dole sai ka je gaban malami. Me yasa? A cikin muhtasar na Shehu Khalil bin Ishaqa yana da littattafai da sharhohi muhtasar, yana da su Zurqani, yana da hashiya irin ta Sawudi, ta su Bunnani, duk yana da su. Ga sharhohi kala-kala da yake da su, Jawahirul Iklil da sauran sharhohi an masa, har gobe ma yi masa sharhohi ake. Amma malamai sai suka ce Ba yadda za a yi mutum ya ɗauko Mukhtasarul Khalil ya ce bari ya karanta shi, ya ɗauko sharhohin nan ya ce zai duba dukansu. Dan ya ɗauko sharhin Zurkani ya ce zai duba Mukhtasar, za a ce masa dole sai in zai yadda wannan yayi ya karɓa, to sai ya haɗa da hashiyar Tawudi da Bunnani, wayannan sai ya karɓe su sannan maganarsa za ta fita. Shi yasa wani malam ya ce lakinna min kasratil fawaidi wa kasratil galati fil maqasidi la yanbaghi taqliduhu fi kulli ma qala wa la ihmaluhu lil ulama wa la yajuzu nazar az-Zurqani illa ma at-Tawudi wal Bunnani. An ce sai da wannan. To kaga ko sharhohin da zaka ce wai ka duba, in ka faɗi kalma sai ka ce wai bari ka ɗauko Lisanul Arab ko Qamusul Muhit me suka fassara. Akwai abin da in aka faɗe shi a Larabci, a Hausa wallahi duk yadda ka je ka juya ka juya ka juya ba za ka san fassararsa ba, sai ka koma gurin malamai sun gaya maka menene wannan kalma ɗaya kawai za su gaya maka fassarar sai ka ga ta yiwu. To wannan baya yiwuwa, dole sai mutum ya naƙalci. Idan Malam Asma'i, babban malamin Arabiya, zai a zo a tambaye shi a ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza ya ce kaza, shi fa yana kallon in dai Arabiya ne ya kure, ya ce idan da a Larabci kuka ce da ni mai kalma kaza take nufi, to zan ce kaza take nufi, amma tun da zancen Annabi ne ku koma gurin malamai su gaya muku me Annabi yake nufi. To yanzu sai aka zo aka wayi gari kowa ya ga dama sai mutum ya buɗe karatu, sai ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza, a faɗi maganganu, maganganun da za a faɗa babu su a cikin littafi. Ma anzalallahu biya min sultan, ba wani littattafan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zaka ga sun kawo wannan sun faɗa. Kuma a ringa nuna mutane kamar ta dole ma ku yadda, tilas aka yi muku wannan, kuskure ne. A ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce wannan hadisi ya ce ai an yi kaza, wannan hadisin ya ce ba a yi ba, wannan hadisin ya yi tawakkufi, to baka da hujjar da zaka ce ka riƙe nan ka rushe duk na sauran. Masalan an ce manzo sallallahu alaihi wasallam an haife shi makhatunan masrura, to sai ka zo ka ce a'a ba haka ba ne, to me daidai ko ba haka ba? Wane ya tsaya? A bai tsaya ba. To abin da kake nuna ya zauna, mafahumi na mukhalafa. Wane ya motsi? A bai motsi ba, to ya san dare. Haka zance yake, saboda ita magana akwai manduki akwai mafahumi. Idan ka duba daga Qur'ani tun daga Bakara har Nasi, ba inda Allah ya ce kar mutum ya daki babansa. Karara ba inda Allah ya ce mutum kar ya daki babansa kuma kar ya daki babansa, babu. Algwani wa akwai? Babu manduki, babu manduki. Amma an gane haramcin dukan iyaye daga mafahumi ne aulawi, tunda Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Jaka fala taqul lahumā uffin, kar ka ce wa iyayenka af. To sai aka gane tunda aka ce af ma kar ka ce, to ina kuma ai kai duka fa shine aula ma kana. Zaka daga mafahumi aulawi aka gane cewa dukan iyaye haramun ne. Kaga dole sai ka je gurin malamai, dole sai ka je gurin malamai. In ka ce da kanka zaka zartar, Abdullahi bin Wahab almajirin Imam Malik ne ya ce wallahi ba dan Imam Malik da Laysu bin Sa'ud ba da mun halaka. Aka ce me zai halaka ku? Yace li anna hadisi Rasulullahi kar kasurat alayya, hadisan Annabi sun mun yawa, sai mun je gurin Imam Malik sai ce huz haza wa da haza, ka ɗau wannan ka ajiye wannan, wannan amini, wannan mutlaqi ne, wannan muqayyadi ne, wannan kuma mutlaqi ne, wannan amini, wannan hasi ne, wannan nasi ne, wannan mansuhi ne.
Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbali yana cewa su suna kallon su sun fahimci hadisi, sun san hadisin Annabi, amma da tafiya ta tafiya da suka haɗu da Shafi'i sai suka ga ashe ga bakanikan hadisin Annabin nan. Shafi'i zai ce a wannan nan ne, wannan kuma nan ne, wannan nan ne, wannan nan ne. Saboda idan za ka amsa sunanka a wannan, dole sai ka kiyaye duk waɗannan abubuwan. To rashin kiyaye waɗannan abubuwan shi ya kawo kawai mutane duk abin da suka ga dama sai su faɗa. Imam Malik fa bai fa fara zancen karanta hadisin Annabi ba sai da malamai 70 suka yi masa ijaza. Malamai 70 suka yi masa ijaza. Wal haqqu an tubtiya ba'da an yara nafsaka alan wa yara zakal wara. Wa malikun ajazahu 70 mu'allika lidin yatba'una. Fa qala ma abtaitu hatta shahida 70 shasan annani ala al-huda. Wal yawma ahli al-badawi wal qusuri yuftawna jur'atan bila qusuri wa rubbama qadaw bila salati wala iqamatu wala azan. Yace abin da yake na gaskiya ka ba da fatawa bayan ka kai matsayinta, kuma mutane wanda suka isa mutane a ilimi su ce ka kai. Yace Imam Malik ya faɗa akai cewa ya ce wallahi ban fara ba da fatawa ba sai da manyan malamai kowane ɗaya ka tsaya a duniya ya isa ce malami 70 suka ce ni akan daidai nake, na isa na bayan. Sannan ya faɗi yake faɗar hadisin Annabi. To daga in za ka faɗi hadisin Annabi ka ba zama na sai da ka karɓa, kuma da ka karɓa da girmamawa. Malam me fi kyau hadisin kaza? Shi malam hadisi ba abin da ake so da shi. Ka faɗi hadisi wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu, to ga yawo mutane waye Abu Hurairah, yaushe ya musulunta, wani gudunmawa ya ba musulunci. Dan duk sanda mutum ya ji an faɗi wannan ya hararo matsayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, me sababin wannan asbabu wurudul hadis? An faɗa faɗa. Me fiqhun hadisin yake karantarwa ake so mutum ya gane ya fahimta, ya faɗa shikenan. Ba a ce ka tafi zance da surutu da abubuwan da za su halaka kanka ba, wayannan duk ba tsarin hadisi ba. To a ƙarshe duk wannan abubuwan da muka faɗa, su kuma malaman wannan ƙasar tamu wani hidima suka yi wa hadisin Annabi? Tunda duk an faɗi waɗannan, shin ilimin hadisi a yanzu ne da ake da'awa ya zo mana? Ko kuwa a'a bai daɗe ba? Ko kuwa a'a dama malaman tsoro ba su iya ilimin hadisi ba ne sai yanzu da 'yan shahadatu zuru suka zo? Menene abin da yake mafita? A'a, ilimin hadisi tuntuni akwai shi a cikin tun kafin zuwan Shehu Usman dan Fodiyo. A garin Kano aka Shehu Abdullahi Sika, wanda a lokacin aka ce gaba ɗaya kutubu sita ya haddace su, wanda ko a can yankin Larabawa a lokacin ba kowa ne ya haddace wannan kutubu sitan da ya haddace ba. A Gwale aka yi shi a cikin Kanan nan. A garin Kanan nan aka yi manya-manyan malaman hadisi. Hatta wannan matar da kaga ana ce mata makarantar shekara, to ita shekaran malaman hadisi ce. A garin Kano aka yi Malam Usaini a nan Mandawari, da bai ka rantse shi ya rubuta Buhari da kai yake yin sa. A garin Kanan nan aka yi marigayi Malam Yusuf ba Mandawari, ya ce Buhari mun karanta, an karanta mana, mun ji an karanta, an karanta. Yace kai saboda sai har rubuta mana shi aka yi Allah sha muka shi. Ba nukudar da zaka faɗa Buhari bai je ta ba. Shai na muku ka rantse a idansa Buharin ma yake kamar shafi shafi akai abu ma sai ya ce maka wannan a nan nusahar An tauye kaza. Wannan akwai barna a nusa nan, ku gyara. Wannan shi yasa kaga dalilin da in dai kaga yana karatu, yana ba da karatu, sai kaga biro a hannunsa. In dai yana karatu ko a me, sai ka gan shi haka da biro, ana ta ana yana haka, yana ta jan abu. Saboda me? Ya ce ya faɗa a gabana, ya faɗa mu, ya ce kwanaki bai kai sati ba kafin babansa ya rasu ma sai da aka saka Buhari daga farko zuwa ƙarshe. A larura ajali. To me ya kawo malaman garin da suka karanta hadisi ya zama da kamar ba'ai? Abin da ya sa, saboda a lokacin duk wanda zai ilimin hadisi da izini yake yi, sai an tabbatar zai kiyaye ladabin girmama zancen annabi, sannan ya masa ijazar ya je yayi, ba wai dan ba su iya ba. In ka koma, me yasa Shehu Usmani yayi Hisnul Afham an Juyushil Awham? Me yasa Shehu Abdullahi dan Fodiyo yayi Musbahur Rawi? Musbahur Rawi ɗin nan gabaki ɗaya abin da ya tattaro da wanda yake bayani na ilimin hadisi a ciki babu shi a Alfiyar Suyudi, babu shi a Alfiyar Iraki. Saboda Alfiyar Suyudi da Alfiyar Iraki ba ta tafiya da buga misalai kamar yadda Musbahur Rawi yake. Shi ko duk nau'in hadisi in ya kasi ya ce ma ga misalin sa ma. Musakhala muhtari at-tartibi yajudu bil misali litaqribi. Kuma sanda shi Abdullahi dan Fodiyo ya Musbahur Rawi gaba ɗaya shekara sabo 32, ka girme shi. Sanda ya yi shi kuma shi duk dillin littattafansa da yake rubutawa ya fi gama su a watan Rabi'u Awwal dan neman albarkan manzon Allah. Ko shi Musbahur Rawi ai a watan Rabi'u yayi. Tamma huna a ƙarshen littafin baiti 500 ne kawai. Tamma huna misbahu kullu rawi fi nisfi alfi min hadisin yahawi ama bashirin min Rabi'il Awwali. Kuma shi yasa yake da littafin Sirajul Buhari. Sirajul Buhari ɗin nan gaba ɗaya wani irin key point ne na duk wanda zai karanta Jami'u Sahihul Buhari. Wallahi in ya je ya karanta Sirajul Buhari, yadda Allah zai buɗe fahimtar ka akan fahimtar Jami'u Sahihul Buhari, wallahi ya wuce, ya fi ƙarfin tunaninka. Shi Abdullahi dan Fodiyo ne ya rubuta shi. Sannan shi Abdullahi dan Fodiyo a wajen hadisi manzon Allah yana da isnadi tun daga kansa hakan manzon Allah. Duk hadisin da ya kawo a hadisan Jami'u Sahih Buhari zai iya gaya ma daga kansa zuwa kan annabi, wane ne ya karɓa daga wane, wane ya karɓa daga wane. Idan yanzu ka ce ba haka ba, to kai yanzu me zaka faɗa akan wannan? Bayan su, tun bayan Shehu Usman dan Fodiyo, ba a samu malaman da suka yi rubutu akan tsanantawa da bin sunnar manzo Allah ba kamar malaman garin nan. Ba a samu ba. Shi sa in dai za ka yi maganar sunna har zuwa yanzu, to malaman garin nan su suka yi rubutu akan sunna, ba a samu wanda ya rubutun da suka yi ba. Ka je ka koma, akwai Shehu Malam Uwais, baban malam namu, ya rubuta littafinsa mai suna Maqami'ur Radd wa Madafi'ud Dafi'i, akan tsanantawa wajen bin sunnar Manzon Allah yayi shi. Amma faradar rahmanu da'ata ahmadi alal ummati, yana cewa wa ba'du fa inni qad ra'aytu tashawu zalimun kilkafin fi salati wa jahili a hadha qusur al fahmi an zata asbi li jalbi hudamin lidina bil makayidi muradaka izhara li ilmaka fil malafa azharta jahala ghayra hafal maqasidi. Amma faradar rahmanu da'ata ahmadi alal ummati al garra'i ragam al ma'ayidi wa qala ta'ala ma atakum bihi khuzu wa qawlan wa fi'lan duna taqlid wahidi وإحياء سنة الرسول ونشر على أفضل بالتباع كل معاند وما ساها من قول النبي وفعله هو الدين عند الله لا غير يا ردي. Har a ciki yake cewa kaza ja a kafin fi salati nabiyina bi zadil ma'adi wal mawahir lana kidi.
Tabassar shuruhan lil khalili ka mujma'il amiri wa daidiri kasir al fawaidi. Yake cewa a cikin magana da yake akan sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzu. Yace wai Allah bai wajabta bayi kan bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk abin da manzo Allah ya faɗa ku ji ku bi. Har yake cewa wa ma sami qaulin nabi wa fi'lihi, abin duk da ya inganta daga faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aikin sa, huwa dini inda Allah, har agun Allah shine addini, la gairi ya rabbi, ba wani haka ba. Yace wai yawo sunnatul rasuli wa nashriha, ya da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wato gaya sunnar manzo Allah. Da manzo Allah ya ce man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannati. Sai yake cewa to wa ihya sunnatul rasul wa shari'a la afdal min tubai kullu mu'anidi, shi ya bubin duk wani mai taurin kai. Yake cewa gariban badal islam saha wa haka za ya kudu gariban inda faqad al musa'ad. To shi akan wannan fa akan sunnar Manzon Allah yayi. Dauko Shehu Mahmud bin al-Hasan, Mahmud na Malam Salga, wanda babban malami ne, manyan malaman garin nan almajiransa ne. Shi almajirin Malam Salga ne, amma tun lokacin da Malam Salga yana da rai yake zama a karagar sai ba da karatu. Kuma shehi ya ce mana ya yi tsawon rai dan ya haura shekara 80 kuma yana ba da karatu. An ce kaukabun sa'i ɗin nan kamar fatiya haka yake yin sa. Malamin nasa fa ba shi da ya tsufa, amma sai ya ce idan ɗalibin ya zauna yana karatu, in ya zo usulul fiqh a kirawo shi. In aka zo za a karanta kaukabun sani sai an kamo malam ko malam Salga an zo da shi ya zauna, ya ji baiwar da Allah ya wa ɗan nasa, yana baje shi usulu. Saboda man la usula lahu la usula lahu ila ma'rifati shar'iyyati. In baka da usulu baka da tsarin fahimtar yadda zaka fahimci shari'a. Saboda gayar malamin hadisi ya iya tamyiz sahihi min as-saqim. Shi yasa Sheikh Abdullahi dan Fodi yake cewa mawdu'uhu shay'ani matanun wa sanad gayatuhu tamyiz maqbulun warad. To shi akan kansa ya rubuta littafi Sabilil Muhtadi, a cikin sa yana cewa hudududdin bayyana hannabiyu wa man yata'addaha fa huwa zulum liqawlin amma lil aqami qulza kaman ahadas ila raddin yaqumu wa in taqra hadisan fihi addu alaiha bin nawajiz ya halimu yu'allimuka alhadith bi anna dinan yuhalifu sunnatal hadi aqimu. Shi ma bayansa akwai Shehu Malam Tijjani na yan mota, ya rubuta littafinsa Tuhfatul Atba'i fi raddi ala ahli ulil nizai. Shi ma a cikin littafin nasa a abin da ya buɗe da shi shine tsanantawa da riko da sunnar Manzon Allah. Har yana faɗa cewa wa qala man ansafana insafa man asha minkum sayara khtilafa ba'di kaseeran bid'an alaykum bi sunnati wal khulafa'i taghnamu wa lam yaqul bi sunnati al aba'i wal qudama al aba'i wal ajra'i thumma salatuhu ala man hadda haddan wa hawluhu hududan hadda wa qala hadhihi siratul mustaqim wa hadhihi subul ash-shaytanir rajim zayyanaha likaytu hadhihi tilka shuba fa yaqtafi nasan halka. Yace wal ali wasabatul muttabi'a sabilahu fi kulli ma qad shari'a. Sai ma Sani kafin ga ya rubuta littafi al-adillatu sunniya fi radd ala da'ifatul bid'iyya. Duk waɗannan malamai ne waɗanda akan sunnar Manzon Allah suka rubuta, kuma littattafan da suka rubuta akan sunnar Annabi suka tsaya kai da fata, har yanzu ba a ƙara rubuta littattafai kamar nasu ba. Kuma har yanzu ba a yi almajirai irin nasu ba, ba a yi ba. To duk mun gama wannan. To babban abin da a ƙarshe nake so nuna mutane, malamin hadisi a aikace ake so a ga aikinsa ba a faɗace ba. Don Allah ya ce fa bi ma rahmatin minallahi linta lahum. To dole malamin hadisi ya zama mai saukin hali, ya zama a tadabikan yana koyi da manzon Allah, ya zama mai sakin fuska, ya zama mai son nasa, ya zama ya haƙuri da wata buƙatar tasa don waɗanda suke ƙarƙashinsa. Shi yasa wallahi malam, An sa littafin hadisi. Ɗaya daga cikin malamanmu a garin nan, wanda manyan malamai duk gabaki ɗaya yanzu an sallama masa, an tabbatar da cewa a yanzu dai a ilimi na addini, ko a wani ɓangare mutum yake na addini, to ba a da kamarsa. Ba kuma wai dan namu ba ne, a'a, haka gaskiyar lamarin take, gaskiyar lamarin kenan. Domin tun daga littafin ƙawa'idi, idan aka ɗauki littafin ƙawa'idi tun daga shi, in aka ɗauki littafin ƙawa'idi tun daga shi, daga ƙawa'idi sai me? Ahadari. Daga ahadari sai me? Daga shifa Izziya. Daga ita fa? Daga ita, daga shifa, daga shifa, daga shifa mudawwana, daga shifa kun tsaya. To duk gabaki ɗaya waɗannan gaba ɗaya shehi yana karantar da su, an sauke su. Idan ka ɗauki na waƙe na fiƙihu, ƙurɗabi, sai me? Ɗan Rashidi, sai me? Ɗan Ashir, sai wanne? Musbahu Saliki, sai wanne? Tufa, sai wanne? Zaƙaƙi, sai wanne? Bahaja, sai wanne? Baka da Amaliyatul Fas, ba mai yara, duk waɗannan an sauke su. Idan ka ɗauki nahawu, daga Ajaruma sai me? Milaha, sai me? Ɗan Wardi, sai me? Ƙadarin Nada, sai me? Shuzuruz Zahab, sai me? Sharhi Shuzuruz Zahab, sai me? Ɗan Maliko, sai me? Sai Farida, sai me? Aba Kafiya, sai me? Sai Shafiya, sai me? Sai Baharul Muhit. Duk wannan shehi aka suke ba. Iya kawai Baharul Muhit baiti 4000 ne da wani abu. Abiyatu zadal alal alabi arba'atu bi maqasadin tuwali. In ka dawo tasarifi, Tuhfatul Adfali, daga ita sai me? Lamiya, Lamiyatul Af'al, daga ita fa Jami'ul Amsal, daga shifa Mirwisadi, a Durarul Lawami na Shehu Dahiru Fairamma, daga shifa sai me? A Mirwisadi, daga shifa Mirwisadin nan ma mala ya faru ta iya masa shari'i, daga shifa sai Hisnin Rasini. Shi ma gaba ɗaya wa'annan je ka gurinsa aka suke. Ɗauko ilimin hadisi, Baiquniya, Musbahur Rawi, a Dirazul Baiquni, bayan Baiquniya Dirazul Baiquni, an fahimta, sai me? Musbahur Rawi, Alfiyatul Hadis ta Suyuti, Alfiyatul Hadis ta Iraki, an fahimta, Sirajul Buhari, duk waɗannan a nan suke. Duk ba shi kadai. In kuka da usulul fiqi, waraqatu, nazamul waraqat, Sulamul Usul, Mahayawul Usul, Kawkabus Sadi, Alfiyatul Usul, Khulasatul Usul, Maraqis Su'ud, At-Tahrir, Murtaqal Usul, duk waɗannan gaba ɗaya suna me? A nan suke. Wayannan duk da na faɗa fa an fa sauke su. In ka tafi qawaidil fiqhiyya, shi ma tun daga na ƙasa, tun daga har zuwa saman hadil muntaha, gabaki ɗaya haka an sassa littattafai da yawa, har murja'ul mushkilat ma an karanta. Idan ka ajiye waɗannan ka dawo mandiki, haka ne. In ka dawo aruri, haka ne. In ka dawo kwaluga, dama wannan dama shi tun yana ma shekara 12 babansa ya masa ijaza, ya ce ya zama malami. Tun yana shekara 12, kuma tun yana 12 ya fara talibi. Kuma gaba ɗaya Ƙur'ani izifi 60 ɗin nan a kwana 120 ya haddace shi.
Kuma yana nan ajiyar Allah. Amma duk yadda ka kai kana ɗalibinsa, wallahi ba zai faɗi sunanka ba sai ya ce malam wani. Kana gaishe shi yana gaishe ka. Kuma littattafai gaba ɗaya kutubu sita ɗin nan an fa sauke su tuni. Ƙari akai Bulugul Maram, ƙari akai Muwatta Malik, Riyadus Salihin, yanzu Nailul Autar ma ake kai na Shaukani. Kuma duk wanda ake sai ya ce maka a lokaci kaza suka karanta wannan. Fassara gangariya wanda take mai ladabi da girman manzon Allah. To waɗannan ka koma ka je ka sami karatu a bakin malamai waɗanda ake riƙa a gurinsu. Ba yadda za a ce ana maganar zancen manzon Allah kuma a gaya annabi magana ba. Su'ul adab ne. Wannan fitinar da kuke kallo ta wannan irin rashin girmama zancen annabin, don ba koyawa ma mutum in ya zo ya faɗa abu zai ga babu malamin da ya faɗa masa haka wallahi. To wannan rashin ladabin shine ya kafa ƙungiyar ƴan Qur'aniyun. Ba yadda zaka ce wai ka dogara da hadisin annabi kana cin mutuncin annabi, kuma wani ya ce kai ai sai ya ce bai yadda ba ma, a ƙyale masa Qur'ani, ko ba haka ba ne? Kuma mutane ina so a fahimci wani abu, akwai bata lokaci a cikin wasu maganganu, ba a tuna baya ne. Amma in aka yi mutane karatun baya ba za su fahimci, walala sai su fi gane wani abu. Ai da aka ce Jami'u Sahih Buhari hadisi ne, ba wani littafi mafi inganci bayan Qur'ani kamar Buhari da Muslim. To amma idan ka koma cikin su, in ba gurin malamai ka karɓa ba, sai mutum ya ta dama dama ya ta ƙaryata zancen annabi. To wanda suke da awar hadisi su kuma suna ta yin rashin ladabi ga annabi. Dan me shi kuma mai Qur'ani zai ga cewa wannan hanyar mafita ce, sai ya riƙe Qur'aninsa ya ce tunda harkar taku ba girmama annabi. Dan Allah in tambaye ku a nan, ba wai dan mutum ba ɓangaren ka yake ko wani rashi ba, tsakaninku da Allah a shekara 20 ko 10 da ta wuce a ƙasar nan, ka taɓa tunani a gari kamar Kano za a zo a ce malamai wai sun haɗu suna magana? Malamai fa ba wai a kitse ba, malami da sunan malami ya kusa lasifika ya ce zai ta bayani akan al'aura kamar wanzami, ba likitan urology ba. Dan Allah ka taɓa tunanin haka akan al'aura? In fa aka faɗi fa al'aura a karatun biyu, alƙalami fa ake cewa, alƙalami fa ake cewa, ko ba ka ake gaya yara ba? Sai an fara wayo sannan sai a ce wa mutum me al'aura ake nufi. To amma a ce wai mutum da sunan karatu mutum ya fito ya ce ƙarara akan maganar ma da yake ta ma'aiki yake, ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutanen da suka wuce baya magabata suka ji wanda sai su koma su mutu, dan za su ce ba al'ummar da suka sani ba ce. Kuma saboda kin Allah da mutane da ƙungiyanci, ko mutane su tsaya maimakon shi ba mai adalcin addinin musulunci wallahi. Da Allah ta yayi lazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin. Ku tsayawa komai za ku tsaya da adalci da gaskiya, ko akan kanku ne, ko iyayenku ne, ko ƴaƴanku ne. Duk wanda ya laifi ka ce laifi ne, kai masa faɗa dan ya gyara. Amma in ka bara ba ka taimake shi ba. A ce mutum ya zo ya rashin ladabi, mutum ya ce baya neman taimakon manzon Allah ƙarara ƙarara, mutum ya ce baya neman taimakon manzon Allah, kuma a ce wai a je a taimake shi, wai tauhidi ne. Haba dan Allah, ina hankali a cikin wannan? To idan mutum ya ce baya neman wani, shikenan ranar lahira ya tafi gurin wani ba annabin ba. A nan taimakon wa ake nema a nan? Mutum ya je ya ce wa Allah ya shiga shi ya zo da aikinsa ba. Kaga irin wannan ma maganganun ba su da alheri.
Me yasa Ibn Hajar al-Asqalani Hatimatul Huffazi ya kalubalanci Ibn Taymiyyah akan magana da yayi akan ziyara Annabi? Yace manyan malamai masu tsoron Allah sun huce wannan, ba su ce komai ba, da yayi shiru da bakinsa da ya fiye masa alheri. Maganar da ya ta zama masa fitina a tare da shi. Dan ba wanda za a yi in ɗauki kuɗi na in ce wai in tafi in je in aikin haji, wai in dawo wai ban je gun Annabi ba. Saboda fa tafiyarsa akan wannan, shi yasa har zuwa yanzu ban sani ba, ko kuma da yake akwai malamai a nan gurin, akwai wanda ya ga an rawaito zuwan Ibn Taymiyyah ziyara Annabi. A je a duba karatu, ai karatu ne. Ya je, in ya je a karar da mu. Ya taɓa zuwa Madina gurin manzon Allah? Ya taɓa zuwa Madina masallacin manzon Allah? Ya ga dai ba su da nisa, ko a mota a shi. To wannan fitinar ita ce ta samu mutane. Saboda haka sai ake kallon su wayannan masu fassara karan tsaye akan kai tsaye, mutum gatsa gatsa ya tattauna magana akan janibin manzon Allah da iyayen manzon Allah. Wai mutum a ƙasar nan fa aka yi mutumin da ya buga littafi, ya ce ya tabbatar da cewa wai iyayen ma'aiki suna wani guri ba aljanna ba. Aka yi ta rigima da shi, wai wallahi sai ya buga. Wai sai da aka shiga aka fita, wai sannan ya dan sassauta. To shi ai Allah cewa ya da manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Allah ne ya ce manzon Allah, ya wannan annabi mai girman daraja, Ubangijinka ya isar maka. So haka abin da zan rufe da shi saboda lokaci, malamai su sani, haka ɗaliban karatu su sani, ba yadda za a yi ka fahimci zancen manzon Allah sai ka tafi gurin malamai. Kuma duk mutumin da ya ce maka shi malami ne na hadisi, to ba shi ne zai gaya wa kansa shi wa malamin hadisi ba ne. Ma'auni da malaman hadisi suke da shi a auna mutum a matsayin malamin hadisi shine zai baka cewa wani malamin hadisi. Wannan ma'aunin kuma abin da Imam Bukhari ne ya auna da kansa da Abul Abbas al-Hamdani, ɗalibinsa da ya zo ya ce yana son sai karatun hadisi, sai ya ce to abin da zan baka shawara, ba za ka yi wannan sana'a ta ilimin hadisi ka zama wani a cikin ta ba, sai ka san abubuwa guda huɗu, su kuma wannan hudun su 15. In aka haɗa huɗu so 15 nawa kenan? 60. Imamul muhaddisina ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. To da kaga duk mutumin da za a bugi ƙirji a ce ai wannan malamin hadisi ne, malamin kaza ne, to a auna da waɗannan. Duk kuma mutumin da yake jin malami ne shi, zai gwada, zai auna, in yana da kamar waɗanda muka faɗa da waɗannan fannonin duk da muka faɗa, wallahi dai fanni ne na addini na musulunci. In dai sunansa fanni na addini na musulunci, to mu malamin yana karantar da shi. Ulaika abai faji'ni bi mislihim. To waɗannan abu huɗu ya ce masa mutum ba zai zama cikakken malamin hadisi ba, kuma a ce yana da takaitawa a abu huɗu, a wajen rubuta huɗu, a wajen ganin huɗu, tare da huɗu, abu guda huɗu, sama da huɗu, nan ga huɗu, a kusa da huɗu, daga huɗu zuwa huɗu, kuma hudun ba za ta gaba sai da huɗu, kuma daga huɗu huɗu su yanzunta a gare su yi a gare shi, bayan nan huɗu su bujiro gare shi. Yi haƙuri da huɗu, Allah ya bashi huɗu, a lahira a bashi sakamako da guda huɗu, 15 so huɗu 60. Wa alam bi anna al-mar'a la yasiru kamila ilmin wa bihi taqsiru fi katabi arba'in turaba arba'i ka arba'in wa zika inda arba'i ka wa arba'in tuktabu fawqa arba'i li arba'in wa arba'in wa kullu la yatimmu illa ma arba'in hula li arba'in hala alayhi arba'u min ba'dihi wa tatarihi arba'u li sabar ala mukramun bi arba'i hisabu fi akhiratin bi arba'i. Yan uwa mu koma makaranta mu warware arba'i arba'i. Wassalamu alaikum.
Eh, ba ni shayi.
Allah ya nuna mutane na.
To.